Malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, amin. Malam, huɗubarka ta yau ka yi bayani akan bin iyaye, mun ji daɗi malam. Ni ina da matsala da babana, ni ne nake yin komai a gidan mu, na sai abinci, na yi musu ɗinki, duk shine, amma idan na sayo abinci sai babana ya rinka ɗauka yana sayarwa, kuma idan ya ƙare ya ce na sayo, bana jin daɗin haka, kuma duk abin da ya ce yana so ina yi masa. Ai wannan shine jaraba a karama yi ta bashi. Wanda ya ce min sai babarsa ta ce shinkafa nake so buhu guda, sai je ya siyo. Sai ta kira mata ta ce a auna kwano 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 a kaiwa makota. Sai ta masa ta ce shinkafan nan fa ta ƙare. Ka gane, mu yanzu marowata ne, amma iyayenmu masu kyauta ne. Na gane wannan daga mahaifiyata. Daka da iyayenka da iyalinka kakai musu rowa a karmaka, domin za a ƙara ganin darajar ka ne in an ga halin da iyayenka suke ciki. Amma yanzu a zo kana da hali a ce ai mun je wajen babarsa muka gaishe ta ko sisin kwabo, ita ba da ganin ta a gajiye take. To ka bari ku a ce babarka a gajiye take? Kaka bari a ce babarka a gajiye take. Akwai ɗan kasuwa da ya zo ran nan, sai muke maganan auren gata ɗin nan da zani. Wallahi sai ya ɗauki waya ya buga babarsa, ya ce hajiya ga mu tare da malam, ya bata muka gaisa. Ya ce mun zo ne muna tattauna akan auren gata. Ta ce ka gaya wa malam duk amaran nan guda 1000 da suka faɗa da 800 kowace zan mata gara, zan kawo mata botiki cike da alkaki da dubulan da nakiya, abin da ake gara kowanne botiki botiki sai na ciko musu gaba ɗaya. Sai na ce masa kai ya aka hajiya take da kuɗi haka? Sai ce ka sa abin da na mata? Ya ce kasuwa na je na gina banɗakai can guda huɗu can guda huɗu, na ce duk kuɗin da aka karɓa a kaiwa hajiya. Ya ce tattalin arzikinta na gina, ita ma mai kuɗi ce yanzu, kawai alat kawai take ji. Shi yasa duk inda ta fito wani abu na alheri sai ta ce kawai aje aje. Na ce to wannan abin shine sirrin ci gabanka a kasuwancinka. Da ka tunda ana ganin ka da wadata, a ganka a katuwar mota, a ganka a katon gida, a ganka a kasuwa, a zo a tarar da mahaifiyarka a cikin wahala, wallahi baka arzikinka bai amfani ba. Amma ce wannan abin da kai ce dan ka a ce ma abin ya kare ban sani ba, sai kawai na gina wani abu na ce kuɗin na baba ne. Kullum aka yi cinikin waɗannan abin nan, akwai kuɗin da suke kai mata kullum. Ka ɗauka in 10,000 goma ne, kowane banɗaki ana ba da 10,000, kullum tana da 80,000 a akawun ɗinta. Bata kashe su ba, gobe wani zai shiga, jibi wani zai shiga, gata wani zai shiga, kullum. Da haka komai nema take ma ina za ta yi aikin alheri. Irin wannan shi ya kamata mu wa iyayenmu. Zo ne ce ya yi gida, sai wa babarsa sai katon falo, sai wa matarsa a baya, sai wa 'ya'yansa, sai wa babarsa a gefe. Ranar da za a tare, an ɗebo kayanta da 'yan rakiya, ke babu kina zuwa sai kika wuce nasa, na ki san wanne ne naki ba, sai ta wuce nasa. Aka buɗe falo, ta ce kawai ta fashe da kuka, abin da ka gina min kenan, kai Allah ya ba albarka. Ta fashe da kuka, dan ji aka zazzauna, ita kawai sai na sun da kai, ita sai da na ta istighfari, sai na ce ai nan ne naki hajiya. Shi kaga da a tunaninsa hajiya ya mata wancan dan guntun, shi kuma da matarsa ya musu wannan kasarun. Sai bisa mistake baba ta shige nasa, kuma ta ga aka ta ɗauka shine nata, sai ta fashe da kuka, tace kawai sai na ban mata. Sai kira matarsa ya ce ki koma wancan ƙaramin ko ki koma saman, ita hajiya tana nan, ni barin koma ƙaramin kafin Allah ya hore min ne wani a can. Ce sai daga baya gane a ce dukkan mu kuskure muke yi, sai mu katon gida mu saka yar wani, mu samu dan guntun gida mu saka mahaifiyarmu. Kuma haka muke yi ba, sai da Allah ya yafe mana karama kalla.
Ce na gaya maka wannan ne malam saboda ka faɗakar da jama'a. Yace yanzu da na ban mata nan, ni kaina daɗin da nake ji, duk wanda ya zo ya ga gurin da hajiya take sai tunaninsa ya canza. Mu saba ganin awa uwa irin wannan gurin. Duk ɗakunan nan ice nawa ne fa, amma da ta shiga yanzu ya zama nata. Ci duk ɗakunan nan naki ne? Ya ce duk nawa ne, arziki. Saboda muna da gyara ko? Wannan tsofaffin malam ka riƙe su da kyau. Lokacin da ba kowa ba ne kai, ko duniya baka zo ba, a cikin ta Allah ya halicce ka, ya maka baki, ya maka hanci, ya maka komai. Kana girma tana ji, kana motsi tana ji, aka busa maka rai tana ji a jikinta ka fara motsi, ta yunkuri ta haife ka, kuma ka je kai mata wani ɗan ƙut, ka ɗauko 'yar wani da ka aura a wani guri ka sa ta har tana rena babanka. Saboda haka wannan shawarar da zan baka, ka yi haƙuri, wannan baba naka duk abin da ka bashi ya je ya siyar. Wannan ya faru a zamanin Annabi alaihi salatu wasalam. Wani yaro bayan ya ba babansa kuma sai yake banki yana tari, sai uban ya gano bankin. Sai sun taru sun taru sai je ya kwashe kashe. Sai sun taru sun taru sai uban ya je ya kashe. Sai zo ya kawo kara wajen Annabi alaihi salatu wasalam. Ya Rasulullah, babana yana kwashe min kuɗi. Sai Annabi ture shi ya ce anta wa maluka li abika, anta wa maluka li abika. To wannan hadisin yana buƙata a karantar da mutane shi. Anta wa maluka li abika, anta wa maluka li ummika. Ka jawo iyayenka, ka jawo danginka. In baka jawo naka iyayen ka jawo naka danginka ba, to matarka za ta jawo nata iyayen, ta jawo nata dangin, su ci arzikin da waccan ce ta haifi mai arzikin, amma da yan uwanta da danginta an mai da su gefe. Ita wacce ka auro, ita sai ta kawo nata baban, ta kawo nata babar, ta kawo nata iyayen, ta kawo nata yan uwan, naka yan uwan a banzatar da su, a banzatar da iyayenka. Kuma waƙa ce kai addu'a Allah ya karɓa, kuma waƙa shiga kunci ka ce zaka fita. Wani ce Allah ƙara mala lafiya, tambaya ta ita ce wani lokaci mukan sayo kaya daga ƙasashen waje da farashin dola mai sauƙi, amma kafin su zo ko bayan sun zo sai farashin dolar ya tashi. To idan muka sayar akan tsohon farashi sai mu faɗi, sai mu faɗi. To wace ka siya akan tsohon farashi? Ai babu wannan ko? Shi farashin yau da shi ake amfani a duk shari'a. Ko zuwa aka yi misali kace kana bin mutum kuɗi, misali sai mutum ya baka dola rance tana farashin tsohon farashi, sai ta tashi. To shi ba ruwansa da tashinta, dalan nan zaka bashi. Haka sai kuma ta faɗi, ba zai ce a tunda ta faɗi sai ka yi mun ciko ba. A'a, dala ya baka, dala zaka bashi. Ba maganan faɗuwa, ba maganan tashi. Bayan aka ce haka haka za a yi kasuwanci a kara makalla, to za a wayi gari da yan kasuwa sun kare. Yanzu misali kana da farashin sai ka siyo kaya miliyan 10, sai ka samu labari kamfanin sun mai da shi miliyan 20, farashin su ya koma miliyan 20. Sai ka ce a kai bari ka siya a miliyan 10, sai ka siya a miliyan 10, in ka koma kamfani ya koma miliyan 20, to yanzu jarinka ya koma rabi. In ka sake yin haka sai jarinka ya koma kwata. In ka sake yin haka sai jarinka ya kare. Ba mai ɗaga farashi ko ya sauke shi sai Allah. Shi sa aka cewa Annabi alaihi salatu wasallam ka yanke farashi, ya ce a'a, ina so in fita daga duniya ba alhakin kowa a kaina. Allah shi yake ɗaga farashi, yake sauke farashi. In ko ga abu ya tashi to haka abin ya zo, in ya sauko haka ya zo. Amma kar ka zama kai ne dalilin tashin, ka zama dalilin sakowa. Amma ya tashi bi shi, kai ma yi fuka-fuki ka bi shi. In ya sauko kai ma sauko. Ba za ka ce a'a tunda ya tashi yanzu ko ina ya sauko ni zan to ai kai ma ka san lokacin da kaya suka sauko in kana sai da su da tsada ma ba za a sai naka ba. Lokacin da kaya suka tashi kuma za a zo da gudu a siye naka kuma a juya su su koma masu tsadar. Ka ga wata hikima kake son kai ko kana jin ka ji tausayi ne, wannan ba shine kasuwanci ba karamaka. Kasuwanci shine mai farashin yau, amma kai din sai ka ɓoye kaya don su tashi. To ka ji inda rigimar take. Sai ka ga kaya sun yi arha a gari duk sai ka siye ka ɓoye, sai farashi ya canza sakamakon ka ɓoye kayan, sai ka fito da shi ka siyar akan wannan farashin. To kaga wannan kai ne sababin tashin kaya, kai ne sababin tsadar. To a nan ne Allah baya son ka. Inna Allah yuhibbu Samhan iza ba, samhan iza ishtara, samhan iza qada, samhan iza qataba. Allah yana son mutumin da mai siyarwa da sauƙi, mai siye da sauƙi, mai ba da bashi da sauƙi, mai neman bashinsa da sauƙi. Allah yana son wannan. Mun kana so Allah ya soka, kakka zama kai ne dalilin tashin farashin kaya. Amma in sun tashi, ba kai ka tashe su ba, kai ma sai naka ka tada shi ya je ya tarar da tashin da ya. In ya sako, ka sako. Shi ne kasuwancin dama, ya tashi wata ran, ya sako wata ran. Wata ran kai asara sakamakon faɗowarsa, wata ran ka samu riba da yawa sakamakon tashinsa. Kuma yanzu da yake kasuwanci a buɗe yake, da inda zaka siyo da inda zaka siyar da kayan duk an gama lissafi. Shi sa kaga faɗan farashin nan da ake yi ai ya lalata komai. Gidajen rediyo suna kamar wani ci gaba ne, ce yanzu dai masara a gari kaza kuɗinta kaza, yanzu masara a gari kaza kuɗinta kaza. To inda take da arha sai su tashe ta. Wannan abin da gidajen rediyo suke fa musifa suke jawo mana. Ana ga ilimi ne. Annabi sai ya ce ku bar mutane a gafalansu domin Allah ya azurta shashi da shashi. Yanzu da sai ka tafi Wudil ka siyo abinci ka kawo Kano ka ci riba, ka tafi nan Badime ka siyo ka kawo ka ci riba, ka tafi Ladin Makoli ka dawo ka ci riba, ka tafi Kura ka dawo ka ci. Amma yanzu an faɗa a rediyo farashin a Kano ka zai ɗan Kura ya ji, ɗan Wudil ya ji, ɗan kasuwar Ladin Makole ya ji. To da kawo sai ya ce kai farashinsa yau kaza ne. Kaga kenan ba amfanin ma ka je ƙauye ka siyo ka kawo birni, tunda yan ƙauyen sun ji farashinsa a birni sai su taga nasu ya tare da na birnin. To da wannan abin kamata ya daina shi. Faɗar farashin nan ba daidai ba ne, aƙida ce ta kafirai, aƙida ce ta Yahudu, domin kada kaya su sauko. Su suna da price control na duniya gaba ɗaya. Muku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ban mutane ba su san me kasuwa take ciki ba, domin wani dama shi arha ya samu abu, ya je ya yi noma ya samu hatsinsa, yana so ya aurar da yarsa, ya ɗan ɗauko ‘yan buhunansa ya cashe, ya ɗoro jakinsa kaɗanyarsa ya taho birni, ya ɗauko aduwarsa ya ɗauko birni, ya ɗauki ɗinyarsa ya taho birni, ko ya ɗauko ɗan hatsinsa ya taho birni. Da ka tare shi nawa sa je nawa ka siya, kana siya zai juya ya ce ba ni kuɗin, saboda bai san nawa ne farashi a birni ba. Shi yasa aka hana shigar dillalai tsakani, saboda su shine taron masu kaya. Annabi ya hana tare, saboda in kai ka tara kaga sai ka karɓe masa daga arha ka zo ka siyar da tsada.